Suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa. Na marubuciya Aisha. Wani irin kallo yake mata irin baki da hankali kafin ya nufi bedroom tamkar zai tashi sama. Ya kaka kuwa kai ta girgiza cike da mamakin halin Imran. Bayansa ta bi kwance ta same shi gefen gado, fuskarsa a ɗaure babu annuri ko na muskala zarratin. Bata damu da yanayin fuskarsa ba, ta zauna gefen shi kana ta ce, "Na ga kamar maganar da na yi ya fusata maka zuciya, to kai haƙuri domin ban yi da niyyar ranka ya ɓaci ba. Asali ma sai da na baka haƙuri kafin na fara magana, sannan na ce za ka fahimce ni, amma ga shi ba a je ko ina ba ka canja." Uffam bai ce mata ba sai kallonta da yake irin kallon nan na kin bani mamaki. Murmushi ta yi kana ta ce, "Ina so ka sake bani wata damar domin na bayyanar maka da wani sirri mai muhimmanci." A lalace ya kalle ta, zuciyarsa na wani irin tafarfasa, ya nuna mata ƙofa da hannunsa kana ya ce, "Fita ki bani waje. Bana buƙatar jin wata kalma daga bakinki domin haƙurina yana gab da ƙarewa." Ta lumshe idanunta, zuciyarta na zafi, ta juya za ta fita sai kuma ta dawo ta kalle shi. Shi kamun kansa ya kawar gefe. A hankali ta zauna gefen shi tare da cewa, "Ina son ka saurari wannan recording ɗin da kunnen basira sannan ka yanke hukuncin da ya dace. Ina fata idan har ni na yi wa Latifa ƙazafi da ƙaruwa, to wannan muryoyin ba za su yi mata ba." Still bai ce uffam ba har zuwa lokacin, fuskarsa babu alamar sassauci. Ji yake dama bai tsaya nan ba ya wuce biyu wajen Latifarsa. Tunaninsa ne ya katse sanda ta yi playing ɗin recording ɗin kana ta ajiye ta fita. Imran kuwa wani irin buga zuciyarsa ke yi da masifaffen ƙarfi. Lokaci ɗaya idanunsa suka sauya launi yayin da zuciyarsa ke wani irin harbawa cikin tsananin firgici da tashin hankali. A take zufa ya wanke masa fuska duk da kuwa AC da ke wani irin da ke busawa. Wani irin tsuma jikinsa ke yi, lokaci ɗaya idanunsa suka fara zub da hawaye masu raɗaɗi. Miƙewa ya yi tare da fita falon cikin ficewar hayyaci da tsananin mamaki, ya miƙa mata wayarta tare da nufar ƙofa. A zabure ta tare gabansa tare da kallon shi yadda yake hura, kana cikin sassauta murya ta ce, "Ina za ka je, kaftin?" Idanunsa kan ƙofa ya ce, "Biyu." Tafin hannunsa ta riƙe tare da jan shi zuwa cushion kana ta zaunar da shi. Juyawa ta yi tare da buɗe firij ta ɗauko ruwa mai sanyi ta bashi yayin da hannunta ke kan ƙirjinsa tana shafawa. Tsawon minti 2 tana masa haka, sannu a hankali ya fara sauke ajiyar zuciya akai-akai. Baki ɗaya yanayinsa ya sauya, lumshe idanunsa ya yi, hawaye na zubo mai yayin da Indo ta faɗo masa a rai da yanda inda ta gaishe shi ya share ta. Sai kuma ya tuna last yadda suka rabu da Ummu da kuma yadda ya mata, gashi tun bayan barinsa gida bai sake kiranta ba sai ita da ta kira shi akan maganar Latifa. Idanunsa ya buɗe wanda lokaci ɗaya suka canja launi, cikin tsananin zafin zuciya da takaici ya kai wa iska naushi. Cikin rashin sa'a hannunsa ya sauka akan glass cup da ya sha ruwa, a take glass cup ɗin ya fashe kana ya yanke masa wuyan hannu. A tsorace ya kaka ta miƙe ganin yadda jini ke zuba, bakinta ta toshe cikin tsananin tashin hankali da kuma yadda jinin ke kwaranya. Ɗankwalin kanta ta cire ta ɗaure mashi wajen, amma tuni ɗankwalin ya jiƙe. Cikin sassarfa ta nufi bedroom ɗin lufayarta da ke gefen gado wanda daga sama har ƙasa ya ji adon lace, ta ɗauka ta naɗa tare da ɗaukar key ɗin mota kana ta fito falo. Har zuwa lokacin yana zaune a inda yake yayin da jinin ke ci gaba da zuba. Wani irin zafin hannu ke masa, amma ko kaɗan zafin hannunsa ke mishi bai kai kwatankwacin zafin da zuciyarsa take mai ba.
Ya Kaka kuwa cike da tarin tausayin shi ta isa gare shi yayin da take da na sanin bashi rikodin ɗin. Hannunsa mai lafiyar ta riƙe, kana ya miƙe suka fito. Oscar da yake tsaye saurin ƙarasawa wajen tare da karɓar mukullin motar, kana ya ce, "Sannan sa Allah ya sauƙi." Tare da shiga motar ya gyara mata fakin, kana suka tafi. Kai tsaye asibitin da ke kusa suka nufa, yayin da lufayar da ke jikinta ya ɓaci da jini. Suna isa ciki aka karɓe shi da gaggawa, kana aka shiga bashi taimako. A natse nas da ke dressing wajen ta ɗago allura za ta mishi. A hankali ya ɗago fusatattun idanun shi masu kaifi da dafi, kana ya kalli allurar tare da faɗin, "Na menene wannan?" Cikin kulawa da sanin makaman aikin ta ta furta, "Yallaɓai, na kashe zafi ne saboda za a yi maka ɗinki a wajen." Allurar ya tsirawa idanu kafin ya fesar da numfashi, kana ya ce, "Ba sai kin yi ba, ki ɗinkin a haka." Zara idanu ta yi cike da mamaki, sai kuma ta sassauta murya tare da kallon allurar, kana ta ce, "Yallaɓai, zai yi zafi idan har ba a yi maka allura ba." Cikin tsawa ya watsa mata wani kallo da ya sa hanjin cikinta kaɗawa, kana ya ce, "Ki yanda na ce." Ya Kaka da ke tsaye jikin windo ta girgiza kai tana mai dana sanin sanar da shi da ta yi. Nas kuwa cikin rawar jiki ta fara yi masa ɗinkin yayin da ya rantsa idanun shi, kowane suka allura yana ɗaukar sa a matsayin gane kuskurensa da kuma zunubin da ya aikatawa mahaifiyar shi da ƙanwarsa. A hankali ya ɗaga idanunsa sama ganin an gama, kana ya miƙe cikin sauri, Ya Kaka ta shigo tare da riƙe hannun shi suka fita, a hankali suka nufi parking lot. Da sauri Ya Kaka da ke ƙoƙarin buɗe mota ta juya jin an buge mata kafaɗarta da yanayin fusata tare da ita ta ce, ya ce, "Ke makauniyar ina ce?" A natse Black Diamond da idanunta ke rufe da gyalen abayar, sai ƙwayar idanunta a wajen ta haɗa hannayenta waje ɗaya, kana ta ce, "Ki haƙuri." Kana ta juya da niyyar barin wajen. Imran kuwa wani irin kallo yake binta da shi tun daga tafin ƙafarta da ke cikin kaya fari har zuwa gangar jikinta da ke sanye da Egypt abaya, shi ma fari ne, an yi mashi ado da ɗigon ash. Sai kuma ya mai da idanunsa kan fuskarta da ke rufe cikin zafin nama, ya miƙa hannunsa mai lafiyar tare da fusgo ta baya, kana cikin rawan murya da matsanancin mamaki ya furta, "Niran." Black Diamond kuwa tsorace ta juya saboda yadda ya binciko ta, kana ta rantsa idanunta da ƙarfi cikin matsanancin bugawar zuciyarta. Cikin bugawar zuciya ta fuske hannunta da ƙarfi tana mai jifansa da wani wulaƙantaccen kallo cikin yanayin ɓacin rai da takaici da ke addabar zuciyarta na kowa ya riƙa kiranta da sunaye mabambanta. Da taɓa jikinta ta ƙyasta mishi hannu, kana ta ce, "Kai wani irin shashasha ne mara hankali," ta faɗa tare da juyawa da nufin barin wajen. Cikin bugawar zuciya da fesar da numfashi ya kuma fusgo hannunta, taga-taga ta za ta faɗi, ya saurin riƙe ta da hannun shi mai lafiyar, yana mai bin ƙwayar idanunta da kallo, sai kuma ya ɗaga hannunsa mai ciwon ya fusge gyalen abayar da a take kyakkyawan fuskar ta da ke ɗauke da wani idanuwa mai wuyar samu ya bayyana. Imran kuwa cikin tsinkewar zuciya ya sanya ƙwayar idanunsa cikin nata, yana mai binta da wani irin kallo mai cike da tsantsar bege shauƙi, yayin da zuciyarsa ya sake tabbatar masa da cewa wannan Niran ɗinsa ce da ya rasa tsawon shekaru. Wani irin runguma ya mata tamkar zai mai da ita cikinsa cikin tsananin farin ciki da kuma alhini, kana da shauƙin soyayyarta na tsawon shekara da shekaru ya ce, "Niran," ya kira sunanta sau uku. Iya kalmar da yake iya maimaitawa kenan a saman leɓɓansa yayin da jikinsa ya ɗauki wani irin zuma. Ya kaka da ke tsaye kuwa wani irin abu ne mai masifar nauyi da ɗaci ya tokare mata maƙoshi. Kallon yadda Imran ya ƙanƙame wata mace a gaban idanunta yana wani irin lumshe idanu, yayin da ita kuma take ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma sam ya ƙi ba ta damar hakan. Ba zato ya kaka ta ji wasu hawaye masu masifar zafi da ɗumi sun wanke kuncinta na tsananin kishin mijinta. Black Diamond kuwa cikin ƙarfin hali da jajircewa ta tattaro ragowar ƙarfinta ta yi baya tare da ingije shi daga jikinta. Kana cikin zafin rai da takaici ta ɗaga hannunta tare da wanke fuskarsa da mari hagu da dama. Kana cikin ƙaraji ta nuna shi da yatsa, cikin harshen Turanci ta furta, "Kai wani irin shashasha ne mara hankali." Imran kuwa tsananin mamaki da al'ajabi ya mamaye zuciyar shi, kansa ya nuna da hannun shi mai lafiya kana ya ce, "Miran, ni yake kira da shashasha mara hankali? Ko dai baki gane ba, Imran ne fa, yaya Imran ɗinki da Indu." Dogon tsaki ta ja tare da juyawa daidai lokacin da Dr. Hisham da Boss suka fito daga cikin harabar asibitin suka nufi parking lot. Yayin da Dr. Hisham ke sanye cikin wando jeans blue da riga baƙa mai gajeren hannu, kana ya sa lab coat daga sama. Boss kuwa sanye yake cikin Egypt jallabiya silver kala mai masifar santsi da taushi, yayin da kansa ke ɗauke da manyan kitso guda huɗu, kana ya ɗaura hirani kamar ɗan kwali. Yayin da ya rufe dogon hancinsa da bakin shi da face mask, cike da masifa da kuma ɗaga sauti muryar Black Diamond ta kalli Imran cikin nuna shi da yatsa ta ce, "Wai shin ku mutanen wannan ƙasar me ke damun ku? Baki ɗaya ba ku da hankali, sannan ba ku san ɗabi'un zama da mutane ba, kuna rayuwa tamkar wasu dabbobi." Cikin taushin lafazi, Dr. Hisham ya tsaya gefenta tare da sassauta murya, kana cikin harshen Larabci ya ce, "Khadija, ya kamata ki fuskanci cewa kina da alaƙa da mutanen wannan ƙasar da kuma ƙasar kanta, bai kamata ki riƙa jifansu da mugayen kalamai ba. Shin ba kya zama ki yi tunanin me yasa mutanen wannan ƙasar ke nuna suna da kusanci da ke ba?" Ya fesar da numfashi tare da ci gaba da cewa, "Amma baki ɗaya kin sauya ɗabi'unki da halayyarki, kin zama wata irin mutum mai masifar son kai da kuma ƙuntatawa mutane mafi kusanci da ke, wanda a da baki da kamar su." Hannu ta ɗaga tare da wanke fuskar shi da mari, cikin ƙaraji da hargowa ta ce, "Kai waye da za ka yi min magana kamar haka? Ka san wace ce ni? Na sha faɗa muku cewa ni ban san ku ba, ku fita daga cikin rayuwata." Wani muskilin murmushi Boss ya saki tare da harɗa hannun shi a ƙirji, yana da yaƙinin cewa ko da mutanen duniya baki ɗaya za su taru akan cewa su ahalinta ne, to ba za ta taɓa kasancewa cewa ta san su ba. Ta bar su kenan har abada, ya zama dole kuma ya tattara su bar ƙasar domin gudun abin da zai faru. Rantsa idanu Dr. Hisham ya yi still cike da jimami da kuma takaicin halayyarta, baki ɗaya ba ta da kunya da kuma ɗabi'a. Ba ta da komai na zama da mutane, ba don alkawarin da ya ɗauka wa Dr. Yusuf ba, da tuni sun rabu, duk kuwa yanda yake jin ta a ran shi, amma ba zai iya ɗaukar wulaƙancinta ba. Yana tausayawa halin da za su shiga, amma ya lura sam ba ta ganin haka. Kafin ya yi wani yunƙuri gaba ɗaya ya hango Boss riƙe da hannunta sun nufi mota. Imran kuwa tsabar mamaki da al'ajabi kasa motsi yayi har suka ja mota suka tafi. Ya kaka da takaicin abin da ya mata da kuma yadda Black Diamond ta mare shi ba tare da ya ɗauki mataki ba. Kallonsa ta kana ta ce, "Wannan 'yar gidan uban wace ce da har ta isa ta ɗaga hannu ta mare ka a cikin mutane, sannan ta faɗa maka baƙaƙen magana ta juya ta tafi, da me take taƙama?" Zazzafar ajiyar zuciya Imran ya sauke tare da rintsa idanun shi Baki ɗaya baya fahimtar abin da take faɗa, idanunsa na kan hanyar da suka bi. Cikin fesar da numfashi ya ja ƙafarsa zuwa jikin motarsu, kana ya shiga gefen mai zaman banza. Cike da takaici ya kaka ta zagaya ta shiga baya, yayin da Oscar ya shiga mazaunin direba ya ja suka ranta babu daɗi. Ranta babu daɗi kallonsa take tana jiran ƙarin bayani, amma sai ta ga ya tsuke bakin shi.